Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin Kano ta musanta zargin tana musgunawa 'yan adawa da Amnesty ta yi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnatin Kano ta musanta zargin da ƙungiyar kare hakkin bil'adama ta Amnesty International ta yi kan take hakkin faɗin albarkacin baki a jihar. Arewa Update ta rawaito cewa wannan na cikin sanarwa da kwamishinan ma'aikatar yaɗa labaran Kano Ibrahim Abdullahi Waya ya fitar a ranar Laraba 25 ga watan Fabrairu na 2026. Gwamnatin ta ce ba ta taɓa baiwa wata hukuma umarni ta kama ko tsangwami wani mutum saboda ra'ayinsa ba, tana mai cewa tana mutunta hakkin ɗan adam kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanada. Gwamnatin Kano ta bayyana cewa duk wani mataki da hukumomin tsaro ke ɗauka na kasancewa ne bisa korafe-korafe ko zarge-zarge da suka shafi laifuka irin su ɓata suna, cin mutunci, tayar da zaune tsaye ko yaɗa bayanan karya, kuma hukumomin tsaron tarayya na aiki ne bisa dokokinsu. Sanarwar ta kuma buƙaci ƙungiyoyin da masu sharhin su tabbatar da hancin bayanai tare da tuntuɓar ɓangarori da abin ya shafa kafin fitar da hukunci. Tana mai jaddada kudurinta na kiyaye dimokuraɗiyya da zaman lafiya a jihar. Wannan dai ya biyo bayan zargin da ƙungiyar Amnesty da jam'iyyar adawa ta NNPP suka yi na gwamnati na gallazawa 'yan adawa. Amnesty ta lissafo waɗanda aka kama da waɗanda aka gayyato zuwa hukumomin tsaro. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.